Kamar yadda ake gani, ga ango nan zai ɗani da ya ɗan buga. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, sunana Usman Sale Jino, ex soja. A yau Juma'a, 8 ga watan 10, shekara ta 2021, gashi Allah ya kawo mu a hilin Karakanda a wajejen wasannin motsa jiki na jihar Katsina domin mu halarci ainihin wasanni da za a yi tsakanin Afdin Pillars da Katsina United. Wannan wasa za a yi shi ne na murnan aure na wani mai gidanmu mai suna Alhaji Aminu Ahmad Wali, wanda shine CEO a AA Rahamawa Petroleum, Katsina State. Don haka sai a biyo mu domin a ga yanayin yadda wannan wasa zai kasance. Assalamu alaikum. To, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, gashi an riga an fara ƙwallo da misalin ƙarfe 5 saura minti 15, wato 4:45. A wannan ƙwallo tana gudana ne tsakanin Afdin Pillars da Katsina United. Su masu jajjayen kaya su ne ɓangaren ango, wato Afdin Pillars. Sannan masu ɗaurayin kaya su kuma sun fito daga ɓangaren amarya, wato Katsina United. Gashi na an fara wasa, har yanzu dai ana 0-0. Don haka kamar yadda wasu suka yi magana, sun ce Allah ya ba ɗan gidan ango sa'a, wasu kuma sun ce Allah ya ba wa'anda suka fito daga gidan amarya sa'a. To, ita sa'a daga Ubangiji take, amma dai gashi nan ana ta kai hari a gidan ango, ana ta kai hari a gidan ango daɗa, duk da dai ƙwallon ta riga ta fita waje. To, to, har yanzu dai hari ne ana nan ana kawo shi a gidan ango. To, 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 ga wani ƙanin amarya can. To, ayya, ayya, ta yi waje, ta yi waje. To, gashi nan ana nan ana ta fafatawa. Ga nan an ɗungura an kai hari a gidan amarya. To, duk da dai abin ya zo mamu a ƙurarren lokaci, ba mu ainihin tantance lambobin riguna da ainihin sunaye, ballantana mu dinga kira. To, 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 'yan gidan ango sun sanyo ta. 'Yan gidan ango fa ga alama sun taɓo ma kansu wani abu da ake kira finariti. Lallai kam friket ne ko? To, da yake ni kaina a wajejen ƙwallon sabon shiga ne ga alama, amma kuma har daga friket ɗin nan sai ga an firike gidan ango daɗa. Ka gani? Gashi nan ana ƙoƙarin za a buga friket a gidan ango. Ga gola can, bawan Allah hankalinsa duk ya tashi. Hankalin gola kam ya tashi. To, ana ƙoƙarin buga friket. To, to, ayya, anya wancan ba ɗan gidan ango ba ne ba aka kai shi gidan amarya ba kuwa? Anya ya kamata a ƙara dubawa fa. Da ya tashi buga ta malam, ya haura ta, ta yi sama da yawa. Wannan da amarya na kusa, tsakani ga Allah kam da ta canza shi gaskiya. To, to, ana nan dai 'yan gidan ango ko? To, to, ya labce ta malam, ba laihi. 'Yan gidan amarya suna ƙwazo.
Ta fita.
Normal wasu message ne na turo ma. Yanzu ya za a yi? Na? Yanzu ya kace yanda kace.
Har yanzu dai ƙwallo tana ɓangaren gidan amarya. To fa, ga ta nan, to, to. Ya narka ta.
An gama, an gama already. Abin da za a yi memory ɗina ɗan samu matsala. Yanzu kana da memory hannunka? Mai kyau haka? Mai kyau da wanda zai ma aiki, wanda ke waje na gaskiya samu.
To, ga su can sun haɗe. Ga su can sun haɗe. Har yanzu dai ƙwallo ga ta nan a ɓangaren gidan amarya, kamar yadda mai kallo yake gani. To. Ga su nan suna ɗan shashafa ta yasu yasu. Sai fasin fasin suke ta yi. Ga ta nan suna nan dai riƙe da ita a ɓangaren gidan ango. Har yanzu tana wajejen dangin amarya. To fa, to, a'a. Kai, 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 kai. Ka anya ina rafiri yake? Ni kan wannan ƙwallo ga alama kan wanda aka tura gidan amarya ga alama duk suna bayan ango. Ko dan ba su ga amarya ba ne a kusa. Gaskiya ya kamata a ce amarya ta ba su kwari. Duk da dai ba laifi sun yi ƙoƙari. To ga wani can ya yi mi'ara. To fa, to fa, to. Ta wuce, ta fita out. To fa, har yanzu dai 'yan wajen amarya ne suke kai hari a gidan ango. To fa, to fa, anya, anya. To ga gola can ya kama ta. Goalkeeper dai ya riga ya kame. Kuma ya narka ta a ciki. Ga wani ɗan gidan ango can. To, an yi foul. Ga ango nan ya halarci hili, yana gaggaisawa da ainihin mutanensa. Ga ya nan ana ta ainihin ɗaukarsa hoto. Shi ma ya zo ya gwada murnarsa da sauran abokaninsa, duk ga su nan sun hallara. To, mun fa koma hili. An koma hili daɗa. An koma hili. Ta ƙara fita waje. To, ga shi nan dangin amarya ne za su buga free kick ma 'yan gidan ango. Ga su nan. To.
Anya. To, a yanzu haka rafiri ya busa, an tahi hutu na ainihin rabin lokaci. A yayin da wasa ya kasance 1 da babu ko ɗaya, wato dangin amarya su suka ci dangin ango 1. Wannan shine ainihin karo na farko na wannan wasa da aka gudanar a yau. Don haka za a ɗan bi a ɗan shaƙata, a ɗan huta, sannan a zo karo na biyu mu ga yanayin yadda za ta kama. Sai a biyo mu. To, jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, ga mu nan dai a cikin hilin ƙwallo. Mutane da dama sun zo domin taya wannan ango murna. Ga mu nan ana ta hutu na ainihin rabin lokaci. Abokanan arziki hakika ba laifi sun hallara a wannan waje, wasu sun zo daga nesa, wasu kuma daga cikin garin Katsina. To, muna ƙara godiya, kuma komi ya ƙawata a wajejen nan, ba laifi, musamman wa'annan bayin Allah da suka zo masu ainihin entertaining ɗin waje, wato ƙawata waje. Lalle komi ya yi daidai, komi ya yi kyau. Muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi, mun gode. Ango ne ya ɗan yi ihsani ga ainihin maroƙa da suka halarci wannan waje. Gashi nan da babbar riga a cikin al'ummarsa. Ƙwarai kau, ƙwarai. Gashi nan yana ta ainihin gaggaisawa da mutane, domin wannan rana ce ta farin ciki sosai. Ƙwarai kau. To, wannan da muke gani zuga ce ta biyo ango, inda ango yake gaggaisawa da ainihin mutane, musamman waɗanda suka halarci wannan hili na ƙwallo. Ya fara da ainihin gaisawa da mutanensa, wato 'yan Afdin Pillars. Ga nan yana gaisawa da su. Ƙwarai ko. Ga nan yana gaisawa da su da abokanan arziki. Yanzu kuma yana kan tahowa domin zuwa gaishe da abin nan ɗin amarya. To, gashi nan ya fara gaisarwa da coach. Ga su nan dangin amarya. Wa'annan su ne zaratan da suka ci ƙwallo ɗaya. Sun zira ƙwallo ɗaya a gidan dangin ango. Ƙwarai. To, ga su nan fa. Ango fa yana ta dariya. A bayan ango akwai wani mai gidanmu wanda ake kira Ali Doro. Shine dab da ango. Ƙwarai kau. Ƙwarai kau. Abu yana da kyau, abu ya yi kyau. Abu ya yi kyau. Abu ya yi kyau. Masha Allah, abu ya yi kyau. Abu ya yi kyau. Ƙwarai kau, ƙwarai. To, jama'a, kamar yadda kuke gani, gashi an dawo zagaye na biyu. 'Yan gidan amarya da 'yan gidan ango duka sun caccanza gidaje. 'Yan gidan ango su ne daga hannun dama, 'yan gidan amarya kuma daga hannun hagu. Kamar yadda muka sani, kafin a tai hutun rabin lokaci, 'yan gidan amarya sun zira ƙwallo ɗaya, wato ana 1 da babu ko ɗaya. 'Yan gidan ango ga su nan, su ne suke ƙoƙarin buga ƙwallo. Don haka za mu bi mu gani, mu ga yadda wasa zai kaya. Gashi nan, gashi nan fa. To. Ya ba Alhaji Bishir Berina, shi kuma ya ɗauka ta ya ba lamba 3. To, ga nan Alhaji Bishir Berina, ayya, ta fice mashi, ta fice mashi, ko nauyi ne ya da yawa? Ta fice mai. Abin da suke kira kona kenan ko? To, ga nan an buga ta. Tofa, tofa. To, 'yan gidan amarya fa Sun ɗan abu daɗa. Ga ƙwallo nan tana ta tafiya yadda ya kamata. To, 'yan gidan amarya fa, to, to. Ayya, ayya. Rafiri ya busa musu. To fa, ayya, an ƙara. Anya, 'yan gidan amarya kuma abin 'yan zahi ce? To, ita ƙwallo fa babu ruwanta. Komin girman mutum idan yana taɓa shi babu ya, yana taɓa ta babu ya ka gan shi ƙasa. Babu ruwanta da wannan. To. Ta fice, ta yi waje. Duk da dai rafiri bai busa ba. Ta ƙara ficewa ko? A ƙwallo kenan. Ya ƙara fitar da ita. To, ga wani goalkeeper can daga baya. Tsohon goalkeeper. Dole, maza! Lalle ya tuna da. To, ƙwallo fa tana ta tafiya yadda ya kamata. Gashi nan. Sama. To fa, to fa, to fa. Ayya! 'Yan gidan ango sun kai wani ƙwaƙƙwaran hari, to cikin ikon Allah 'yan gidan amarya sun tarba wannan hari. Ƙwallo ta riga ta fice. A'a, Alhaji Bishir. To fa, to fa, ayya. Ehe. Ƙwallo dai tana gidan ango daɗa. To, to, 'yan gidan amarya sun ɗauka. Ga shi can an tafi. An harɗa an tafi gidan ango. An harɗa an tafi. To. To. Za su ƙara, za su ƙara, za su ƙara. Ayya, ayya. Ayya, ta yi waje. Wato wani kyakkyawan hari da 'yan gidan amarya suka kai gidan ango, to cikin ikon Allah 'yan gidan ango kam sun farga, sun tarbe wannan hari. 'Yan gidan amarya ga su nan suna ƙoƙarin. To, daga wannan bugu fa sai ka ji an ƙara cewa kuma ciki. Ba laifi, 'yan gidan amarya fa suna ɗan ƙoƙari kam. To fa. Har yanzu dai ƙwallo tana bayan fage. Har yanzu ƙwallo tana bayan fage, bata shigo ba tukuna. Bata shigo ba tukuna. To. To, ga su nan fa har yanzu 'yan gidan amarya ne a gidan ango. To, ƙwallo ta yi waje. Ga su nan ta ƙara ficewa waje. To fa, wannan hari kam har yanzu gidan ango ake. Har yanzu dai gidan ango ake. Ga su nan masu jajjayen kayayyaki, wato Afdin Pillars. Su kuma masu ɗoroyin kaya su ne Katsina United. Su ne 'yan dangin amarya. Gashi can ya narka ta, ta yi waje daɗa.
Tafa ƙwallo tana wajejen Abdin Pillars dangin ango. To, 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 to. 'Yan dangin amarya fa ga su nan abin zashawa. Yanzu haka muna ƙarfe 6 daidai. To, har yanzu ana ɗaya da ba ko ɗaya, shi kaɗai ne daga shi sai gola. Ga yanayi, ayya, ya kai ta, ya ƙara. Wannan wasa ya yi armashi. Wani ɗan gidan amarya da Katsina United lallai ya zira ƙwallo. Duk da dai ba su ba mu ainihin sunaye da nambobi ba, amma lallai 'yan gidan amarya sun yi ƙoƙari. Sun ci 2 da babu ko ɗaya. To, ga gola nan sai surutu yake yi. Dama an gaji wannan. An gaji wannan, duk inda aka ci ƙwallo za ka gola yana ta surutu. Gashi nan 'yan gidan amarya kan sun yi cirko-cirko. Su dai sun riga sun zira ƙwallo. Ƙarfe 6 da minti 1 sun zira ƙwallo ta biyu. To, ga 'yan gidan ango nan suna ta grumbling, wata kalma ta gidan soja. Ga su nan suna ta faɗin abu bai masu daɗi ba. Ƙwarai. To, gashi nan 'yan gidan ango kam ga alama jikinsu ya yi sanyi. Gaskiya ga alama jikinsu ya yi sanyi. To, ga ɗan gidan amarya nan, eh, je ka, ayya, tofa, tofa, tofa. To, namba 8. Mai su, to, je ka, je ka, kai kaɗai ne. Ayya, 'yan gidan amarya sun ƙwace. Ba laifi, gaskiya ƙwallo ta yi armashi yau. 'Yan gidan amarya ga su nan sai wasa suke da ita. Tofa. To, to, to. A'a. 'Yan gidan ango, me ya faru ne? Ko ba ku je kuka sha mai ba ne? A AA Rahamawa sun kutukum. To, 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 ayya. To, wannan gola, wannan ina rafiri shine zai ba da wani al'amari. To, wani abu da ake kira offside shine ya wakana, amma mu dai mun ga raga ta yi motsi. Da a ce rafiri ɗin ɗan ɓangaren amarya ne, gaskiya wannan da ya ƙara busawa cewa ta shiga. An gaji wannan gurin ba is allowed. 'Yan gidan ango kenan suke ta surutai. Ga alama ba su je AA Rahama sun sha mai ba. Tafa, tafa. Jikinsu ya yi sanyi. 'Yan gidan ango, to, to. Sama, ayya. To, to, to. 'Yan gidan amarya ba laifi. Kun taka rawar gani a wannan waje. Gaskiya. Ya kamata amaryar nan a kai ta a ƙasa. Gaskiya kam. To, to. Har yanzu ƙwallo tana hannun 'yan gidan amarya. To, amma dai a gidansu ake. Ehe. To, ya tafi. Ehe. Da kai sai gola. Ayya. Ya ji tsoro ya fidda ta. Wani wawan hari da 'yan gidan amarya suka kai gidan ango. Cikin ikon Allah, ɗaya daga cikin tawagar gidan ango ya yi waje da ita. To, an fara. A'a, abin ta koma ya ture-ture. To, to, har yanzu dai 'yan gidan amarya ne. Su ɗin nan dai, ayya, ayya, suna da dogon ƙafa da yawa. Amma ga su nan guntaye kamar ni a gari, sai dogon ƙafa. To, ga ɗan gidan ango can. Mu je, To, ɗan gidan amarya, ka gani ko wasa koma ya kai. To, to.
Wallahi ni ma Saraki shanu mu.
Haka. Ɗan gidan ango ka ga su nan, to, ga ta nan wata taho. Har yanzu dai ana gidan ango, a nan ne ake ta kaɗa wasa. To, ga su nan sun ja ta ta tafi, sun ja ta ta tafi, ayya, ayya. Daga baya. To.
Wannan.
Riƙe, riƙe, riƙe. Yawwa. Dan ni kaina ba dan kada in ce an yi son kai ba, amma tsakani ga Allah ina nan dai a ainihin tawagar gidan amarya. Ba dan komi ba sai dan dalilin ƙwazonsu. Dama an ce ko a makaranta kake, duk wani wanda kaga yana da ƙwazo da yawa, to ka dinga maƙale masa. To, ‘yan gidan amarya ba laifi. Ƙwarai, ayya, to, to, duka gaba ɗaya ta wuce su, ayya, ta fice, ta fice. Ba laifi, wasa yana tafiya yanayin yadda ya kamata. Komi yana yin daidai. Ƙwarai. Ta yi can waje ko? Yawwa. ‘Yan gidan amarya ne, ga gola can. Irin wannan ba wuya gola na yin wasa da gidan shi. Da ya yi nisa sai ka ji fau ta shige kawai. Shi ya sanya mafi yawanci ake buƙatar gola ya tsaya cikin gida. To, ga 'yan gidan amaryan nan dai, su ne riƙe da ita. Su ne riƙe da ita. Ayya. Ayya. 'Yan gidan ango sun riƙe ƙwallo. To, to, to. To fa. Ba laifi fa. To, to, 'yan gidan ango. Ayya. Wasa ya kai ga gola. To fa. An tafi. Su ɗin nan dai ne. Su ɗin nan dai ne 'yan gidan amarya. Wasa yana 2 da ba ko ɗaya. 'Yan gidan amarya ga su nan. Ga su nan fa. To. Ya, wannan ta yi nisa da yawa. To, to. To fa, to. Ayya. Ba laifi, abu yana yin armashi kam. Abu yana yin armashi sosai. Abu yana yin armashi sosai. To. Ta tafi. Ayya. Dan gidan ango ga alama bai sha mai ba. Mafi yawanci daga inda aka taɓa ƙwallo sai su yi ƙasa. Ya tafi. Golan nan ko kana fitowa wata rana sai dai ka ji an ce ta shiga. Gaskiya. To fa. Rafiri ya busa. Yit. Shikenan, wasa ya tashi. Wannan ƙwallo ta yi armashi. An tashi a ci 2 da ba ko ɗaya. Da misalin ƙarfe 6 da minti 10. Wasa ya yi daidai, wasa ya yi armashi. Komi da komi ya kankama yadda ya kamata. An riga an yi abin da ya kamata.
Kammala wannan wasa ke da wuya ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, Mun shiga a cikin al'umma waɗanda suka halarci wannan waje, mun zanta da wasu daga cikin 'yan uwa da abokan arziki domin jin irin murnar da suka zo da ita da kuma shawarar da za su ba ango da kuma fatan alkhairi da addu'a da za su yi ma al'ummar da suka halarci wannan waje. Don haka sai a biyo mu.
Mai gida, assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da yamma.
Muna lafiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To
Lafiya lau, alhamdulillah. A gashi mun yi karo da kai a wajejen wasannin motsa jiki a wannan rana ta Juma'a 8 ga watan 10. Ko me ya kawo ku wannan waje, mai gida?
Gaskiya wannan wuri abin da ya kawo ni ta abokina dan uwana murna.
Haka.
Ta auren da za a yi.
Haka.
To abin da ya kawo mu wurin wannan ƙwallo kenan mu kalla.
Shi wa kenan?
Shi Alhaji Aminu Wali.
Haka.
Insha Allah.
To an zo wajejen kallon ƙwallo kenan.
Gaskiya ne.
To tsakanin wani club da wani club za a yi ƙwallo?
To za a buga da Abdin Pillars tsohuwa.
Haka.
Da Katsina United.
Haka.
Amma ina so Allah sa Abdin Pillars ta ci United.
Ko akwai dalilin da yasa haka?
Eh, abin da yasa nake son ta ci ta, gaskiya ni ma tsohon club ɗina ne.
Haka.
Kuma ina kishi ne.
Haka.
Ya shawa kuma sannan shi wanda Allah sa za a yi wannan auren.
Haka.
Kusan club ɗin duka shi ne shi Abdin ɗin.
Haka.
To ina so Allah sa yau su mai amfani.
Haka.
Kamar yadda ya rene su har Allah ya kawo wannan lokaci, shi ma na shi Allah sa su mai amfani su cika Katsina Pillars.
Masha Allah.
Eh.
To Alhaji, me zaka ce dangane da wannan aure da yake ƙoƙarin?
Eh, wannan aure ina yi mashi fatan alheri sosai.
Haka.
Ina mai fatan alheri kuma ina mai addu'a kuma ina ƙara tunatar da shi cewa kamar da dai dama ba yau wannan ba ne ba auren shi na farko ba, ba na biyu ma ba ne ba.
Haka.
Ina ƙara da ya bashi goyon bayan ya matan shi adalci kuma Allah zannar da su lahiya. Kuma duk wanda shi ma ke da ɗaya ina mai addu'a Allah sa ya ƙara.
Haka, gaskiya.
Eh, tunda alheri ne kamar yadda shi ma ya ƙara yanzu.
Haka ne.
Eh.
Masha Allah. To sai dai Alhaji bai gabatar da sunansa ba.
Eh, ni sunana Bishir Tayoyi. Insha Allah.
Masha Allah. Mun gode ƙwarai.
To madalla. Amin ya Allah.
Gode fa.
To madalla.
Kira, assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau barka dai.
Masha Allah, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Gashi mun yi karo da kai a hilin ƙwallo na Karakanda.
Wannan gaskiya.
Ko me ya kawo wannan waje?
To mun zo mu taya dan uwanmu, aminin mu, yayanmu, Alhaji Aminu Wali, Aminu Ahmed. Mun zo taya shi murna ta ɗaurin aure na bikin shi da za a yi in Allah ya kai mu gobe lahiya. Wannan shine dalilin zuwan mu.
A sanadiyar wannan biki ne aka ainihin haɗa wannan wasa na ƙwallo kenan.
Ga haka yake. Sanadiyar wannan biki ne aka haɗa, domin al'adance mu a jihar Katsina duk in mutum zai yi biki yakan kirawo 'yan uwa da abokan arziki a haɗa ƙwallo wanda tana ƙara sada zumunta, wanda idan ka lura da yanayin da ka ga mutane kai ka ga cewar dan a ƙara sada zumunta ne tsakani.
Mun ga kamar kulob guda biyu ne, ko za ku iya tuna mana ko wani kulob da wani kulob ne?
Eh, Katsina United ne da tsohon kulob ɗin shi wannan ango Abdul, wanda daman shi ne shugaba jami'i wanda ya ƙirƙiri ya assasa wannan tim Abdin. Saboda haka ya ga ya dace da akwai tsahin yaran shi waɗanda suke a cikin Katsina United, sannan kuma akwai yaran shi waɗanda suke a cikin Abdin ɗin har yanzu. Ya jawo su, ya kirawo su don su zo su taya shi murna. Kusan ma labarin da nake samu, su a madadin su suka ce suna son su ƙawatar da shi domin ita ce gudunmuwa da za su iya badawa tsakaninsu da shi. Shi yasa suka ƙirƙiri wannan wasa.
Kowace shawara za ku iya bashi dangane da wannan aure da zai ƙara? Da ba na ɗaya ba ne ba na biyu ba.
To. Alhamdulillahi, shawara shi mai ba wani ne, ba dai wani ya bashi ba. Yanzu ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi uku, yanzu na huɗu ne. Kusan matakan da shari'a ta yadda yanzu ya cike gaba. Ya shawarar da za mu ƙara bashi dai ya adalci ya kuma ji tsoron Allah. Wannan shi ne, insha Allah.
Mutanen da suka zo, wace fata za a yi musu?
To muna godiya da baki na nesa da na kusa da suka zo domin taya wannan bawan Allah murna. Muna masu fatan alheri da waɗanda suka zo na gida da na kusa da na nesa. Allah saka mu kowa da alkhairi. Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya.
Sai dai baka ambata ba sunanka.
Sunana Alhaji Umar Usman Sarki, Chairman AU Sarki Global Investment Limited. Insha Allah. Allah ya tabbatar da alheri. Mun gode. Mun gode.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Barkanmu da muna lafiya.
Lafiya.
Mun gode Allah, alhamdulillah.
Gashi mun yi karo da ku a hilin Karakanda.
Masha Allah.
Ko wani dalili ya sa kuka zo wajejen nan?
To alhamdulillah, dalili biyu ne.
Haka.
Na farko dai mu zo mu taya abokinmu, dan uwanmu, aminin mu Alhaji Aminu Wali murna wannan wasa da aka hada tsakanin Katsina United da Abdin Pillars, wanda kusan rabin 'yan Abdin Pillars din Su ma 'yan wasanmu ne na United. So kaga tahiya biyu ce. Mun zo a dalilin United kuma mun zo a dalilin shi.
Ko akwai wani dalilin da ya sanya ya kirkira wannan wasa haka?
To alhamdulillah, Allah, Alhaji Aminu Wali shi ma dan United ne. Kamar yadda muke cewa mu ma 'yan United ne, kullum kusan wasanninmu duka na dai gida kullum tare da shi muke kallo. Kuma kowa ya sani ya daɗe cikin harkar nan ta wasanni, yana sha'awar ta, ana yin ta kullum tare da shi. So kusan irin gudunmawa babu wadda bai ba da a tsakanin shi bin dai dan Katsina, sannan kuma yana da sha'awa abin. So kuma ga dangantaka shi da mai girma kwamishina, shi ma kusan ko da wani lokaci ko mu kwamishina baya nan, muna dai nan tare da shi kusan duk wasanninmu. So shine dalilin da muke ganin.
Shi wani kwamishina kenan?
To kwamishina Honorable Sani Aliyu Dallami, kwamishinan wasanni ko mai jan ragaman tahiyar Katsina United a wannan lokaci da muke.
Kenan ka ziyarci wajejen nan, kusan ka yi representing, ka wakilci shi honorable kenan ko?
To ba zan ce na, ina iya cewa na wakilce shi saboda baya nan shi. Na tabbata da yana nan, so da yana ɗaya daga cikin wayanda za su zo wurin nan, saboda na tabbata na san dangantaka su da shi da Aminu Wali. Kuma kusan ko da muna home match mu, ko kwamishinan bai zo ba, yakan gayyaci Aminu Walin mu zo mu zauna tare da shi. So yanzu yana Maraɗi, ya je wani special assignment da ya je. So ya umarce mu da mu zo mu wakilce shi a dai abin kamar yadda ya kamata. A nan gehe na kana iya ganin club general manager Mr. Adeleke, wanda muna tare da shi, shi ma kusan kullum tare da shi ake gwagwarmaya Katsina United din. So shi ma wakilci ne, dukanmu daga management na Katsina United mun zo mu wakilci United din.
Wannan majiya ta mu ta jiya mu cewa kaman shi Alhaji Aminu Wali zai ƙara aure. Ko me zaka ce dangane da wannan aure da zai ƙara?
To alhamdulillah, ba kun ji bane ba, tunda abin da aka kai aka ce har an sa ra gobe ƙarfe 11 in Allah ya da ya zama ango. So kaga ai ba magana ji bane ba, kila dalilin shi ma kuka zo wannan, kuma wannan wasa da kuka ga ana takawa a dalilin taya shi murna auren ne. So abin da za mu yi mai sai dai mu yi mai fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin wannan al'amari. Masha Allah.
Shi za mu so mu ji sunan wanda muke hira da shi.
To sunana Malam Kabir Sambo. Team manager na Katsina United, sannan vice chairman na FA ta Katsina State.
Vice chairman na
FA Katsina State.
To masha Allah.
Eh.
Adala, muna godiya.
To na gode ƙwarai, na gode.
Good evening, sir.
Good evening, you're welcome.
Sir?
Fine.
Yes, sir. Sir, can we know your
My name is Abdulgani Adeleke.
Sir, we find you here in the Karakanda Stadium. So what brought you here?
One, we are here to celebrate with our friend, our brother who has always been with us. That's why we are here to honor him with this small friendly match.
Sir, what kind of advice of that? What type of advice can you give him?
Well, it is written Islamically for us as Muslims to have one, two, three, up to four wives if you can do justice. So since he has gotten a new wife, inshallah, I think he's capable and he should follow the what Quran has said and Hadith and Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam to do justice within the wives. Yes.
Thank you very much.
You're welcome, sir. Thank you.
Abin da yi, ango ne zai kara amarya, zai kara
Ba ma na farko ba kenan, ƙara zai yi.
Eh, zai kara, ba farko ba, ƙari zai yi.
To masha Allahu.
Ƙarin ba ma ɗaya ba, ba ma biyu, ta huɗu.
Haka, ta huɗu.
Wallahi.
Kai ya kake a wajejensa?
Gaskiya ni abin da nake wajen shi, kanan shi ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Haka.
Wallahi.
To masha Allahu, sai baka ambata mun sunanka ba.
Malam Abdulkadir Ahmed Coach.
Malam Abdulkadir Ahmad Coach. To ko kai ne coach ɗin Katsina United ko abin nan Pillars ɗin gaba ɗaya?
Eh, gaskiya ne.
To masha Allahu, mun gode ƙwarai.
Ba komai.
Mun gode. Mun Yawwa, sannu, sannu.
Na gode ni ma Allah.
Ah, abokina, barka dai.
Yau barka da Haji.
Ayin lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gajiya?
Alhamdulillah, Haji Usman.
Masha Allah, gashi wannan kafa tamu ta yi karo da kai a hilin Karakanda.
Wallahi haka yake.
To me ka wannan waje?
Wannan waje na zo ina farin ciki na dangane da biki da ake na dan uwana kuma Matsayin babban yayana kuma matsayin ma dai uba a garin zanci.
Allah sarki, shi wa kenan?
Alhaji Aminu Ahmad Wali.
To.
General Manager AA Rahama Petroleum.
Haka.
Gaskiya ne.
Mun samu labarin zai ƙara aure.
Eh, gaskiya.
Masha Allah. To me zaka ce, wani irin shawara zaka ba shi wannan yaya?
Dangane da shawara zan ba shi ne, alhamdulillah, shi dai Alhaji Aminu ya zama babban mutum ne kuma role model ne gare mu, ko baka ba, ga al'umma ma kaɗan da ya zan ce gaba ɗaya. Saboda haka ina masa fatan alkhairi kuma Allah ba da zaman lafiya. Allah ya sa alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah kuma ya ba su ikon haƙuri da juna, saboda shi aure ɗan haƙuri ne. Allah ya sa alkhairi, ya ba su zaman lafiya, ya sa kuma kwanda aka yi.
To masha Allah. So me zaka iya cewa dangane da al'ummar da suka zo wannan waje?
Gaskiya wani al'umma da suka zo wajen nan mun ji farin ciki kuma mun yi farin ciki da zuwan su, kuma mun ji daɗin zuwan su. Muna ma kowa fatan alkhairi, Ubangiji mu Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya sa kuma taro ya tashi lafiya.
To masha Allah.
Alhamdulillah.
To madalla, mun gode.
Na gode amma na gode, sai an jima.
Wallahi Allah Ubangiji subhanahu ta'ala kai mu wannan lokaci wanda muka sake zowa ɗaurin auren Alhaji Aminu Wali da Sadiya Ummi a stadium.
Ni post na Shiga nan za ka kalla, kamera za ka Wallahi tallahi kamera za ka kalla.
A, ban san
Allah.
Alhamdulillah, yau gashi mun ƙara dawowa kuma an yi hidima lafiya, mutane kowa masoya da ta murna suna ta farin ciki.
Haka.
Alhaji Aminu na farin ciki, yan uwan shi da abokan arziki, ga muna wajejen muna ta murna, muna annashuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah Ubangiji ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya.
Amin.
Taron da aka yi, Allah Ubangiji ya sa a tashi taro lafiya.
Amin.
Goban Allah ya kai mu za mu je ɗaurin aure. Allah Ubangiji ya sa mu yi ɗaurin aure lafiya, mu gama lafiya, albarka Annabi da Alkur'ani sallallahu alaihi wasallam. Nagode, nagode, nagode.
To sai dai ba ka ga mun sunanka ba.
Sunana, to sunana ba ɓoye ba ne ba. Sunana Aliyu Musa Doro.
Maza.
Sukan kira da haka, amma dai ko ban hidi ba ma na san dai da yawa sun sani.
Kwarai.
Thank you, Alhaji Usman. Thanks.
Madalla, mun gode ƙwarai, mun gode.
Bye.
Coach, barka dai.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ayin lafiya?
Lafiya lau.
Ya gajiya, ya aiki?
Lafiya lau.
Madalla. To gashi mun ganka a filin ƙwallo, me ya kawo ku wannan waje?
To, wannan fili da muka zo muka buga wasa, mun zo mu taya shugaban mu murna, Alhaji Aminu Wali.
Haka.
Na samun karuwa da yayi na auren mata ta huɗu.
Ta huɗu?
Eh, insha Ƙwarai ko.
Gaba ɗaya? To.
Ai ba laifi ba ne ba.
Kwarai ko.
Ya zama gwarzo.
Gaskiya ne.
So Allah ba da zaman lafiya.
Amin.
Allah sa alheri.
Amin, amin.
Madalla.
Amin.
Na'am.
To ko za mu ji ainihin sunan coach?
Sunana Bishir Sadauki, ana kira na Bishir Man.
Bishir Man. To wane abin nan club kake ainihin coaching nasu?
To, kafin in dawo ina koya ƙwallo a tim ɗin jihar. Wannan Abdin Pillars shine tim ɗin da na koya ma na ƙarshe kafin in shiga tim ɗin jihar.
Jihar Katsina ke.
Jihar Katsina.
Allah sarki.
Amin.
Madalla.
Yawa.
To yanzu me zaka ce dangane da wa'annan zarata da suka buga ƙwallo?
To, alhamdulillah, kowa ya yi ƙoƙari. Idan ka lura, wasa ne na sada zumunta wanda a cikin yaranmu na Katsina United wanda suka buga Abdin ne. So mun ba su aro kuma sun buga ma Abdin. Eh.
Kwarai ko.
Suna Katsina United amma mun ba Abdin, sun buga ma Abdin saboda zumunci.
Saboda zumunci.
Eh, ƙwarai ko.
To sai gashi dangin amarya sun ci biyu.
Eh, ƙwarai ko.
Su kuma dangin ango zero. Yaya wannan al'amari ya kasance haka?
An juya.
To wani irin juyawa aka kenan tunda
Ango ya ci amarya.
Ya yi daidai.
Yawa. Haka ba yake ko ba ina haka ne.
Magana ta yi ƙwarai ko.
Yawa, to alhamdulillah.
To mun gode ƙwarai.
To Allah.
Mun gode. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Barka da yamma.
Barka da yini.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Ya godiya.
To ni dai ina ɗaya daga cikin waɗanda za su iya cewa yau ne nake ganin dariya ga ta nan har bayan kunne.
Gaskiya ne, to ai.
Ranka ya me za ka ce akan wannan rana mai albarka haka?
To gaskiya alhamdulillah. Ina gode ma Allah da ya gwada mu wannan rana. Irin yadda jama'a suka zo suka taya mu murna da farin ciki. Ina godiya. Kusan al'amari aka ce na aure ba ƙaramin abu ba ne ba, kuma kaga abokan arziki da yan uwa duk sun taru suna taya mu murna tun ma yau daren ɗaurin aure. Shi ba abin da za mu yi, mu gode ma Allah kuma mu gode ma tarayyar mu da jama'a da muke yi. Alhamdulillah.
To ranka ya menene ya ja hankalinka na ainihin wannan haɗa wasa tsakanin dangin ango dangin amarya?
Abin da ya sa, saboda ni ka san harka ta ce ta ƙwallo tintini. To ka san duk mutane na suna harka kuma al'amari ne namu. To shi sa da yan hidiman mu ta kama za mu dan motsa a tuna baya saboda zumuncin da ke tsakanina da yan ƙwallon jihar Katsina. To kuma ka san shi wasan ƙwallon ƙafa ba wasan da yake shi sada zumunci. To shi yasa muka ga shine wasan da za mu ɗauka mu yi cikin wannan hidimar tamu.
Haka. To ba laifi, mutane da dama sun samu halartar wannan waje, ko me za ka iya ce masu?
To ina yi masu godiya kuma ina yi ma kowa fata alkhairi, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, da wanda suke nan cikin gari, wanda suka taso daga wasu garuruwa da su taya mu murna, muna ma kowa fata alkhairi.
Kuma Allah ya biya ma kowa bukatarsa. Sannan kuma an suka zo daga nesa, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Ina godiya, Allah ya sa albarka. Insha Allah. Allah ya taimaka, Allah ya jagora. Masha Allah.